من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka na Masjid Da'awat wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Khulasatu Nuril Yaqin. A wannan majalisin namu mai taken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine madubin rayuwar musulmi. Wannan maganar ma takan iya wani zai fahimci me ake nufi da ita ba. Idan aka ce madubi shine abin da kake kallon fuskarka kaga inda gyara a gyara ko? To kenan manzon Allah ya kasance madubi a gare ka, ka riƙa kallon, ka riƙa kwatanta rayuwarka da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ke da kuskure, inda ke da nakasu, inda ke da kuma baya sai a gyara. Wannan ko za ka san shi ne ta hanyar karatun sira, tarihi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yau muna 5 ga watan Jumada al-Akhirah, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan kuma shine darasi na biyu a cikin wannan littafi mai albarka. Kafin mu ci gaba, ai kun san tsarin namu ko? Ba ni gishiri in baka manda. To za mu yi tambayoyi kaɗan, tunda kusan duk abubuwan da za a tambaya kusan kowa ya san su, ko da baka yi karatun satin da ya gabata ba kana ibada amsa. Tambayar mu ta farko, man sayyiduna Muhammad bima za ja'a? Liƙewa za a yi, za ku yi. Wane ne shugabanmu Muhammad kuma da me ya zo? Na'am. Aha. Man yujib? نريد أن تكون الإجابة بالعربية إن أمكن، ليس ضروريا، إن أمكن. إن تايو أباد أمسى بالعربية، إن كن بتيو da Hausa duka ban matsala. Na'am. Na'am. Jazakumullahu khairan. Yace man sayyiduna Muhammad huwa Muhammad bin Abdullah ja'a bid-din al-islami. Ina abin da ya zo da shi shine ne shine addinin musulunci. To sai min ayyi qabilatin abawahu biman yattasilu nasabuhu. Iyayensa wace kabila suke, sannan kuma dangantakarsa da wa take haɗewa daga cikin annabawa. Na'am. Na'am. Ɗan kabilar Quraysh ne. Wa yattasilu nasabuhu bi Isma'il. Jazakumullahu khairan. Shi ba Qurayshi ne kuma dangantakarsa tana tikewa da Annabi Isma'il alaihi salam, ɗan Annabi Ibrahim. Na'am. To sai tambaya ta gaba. Mata wulida wa aina wulida? Yaushe aka aihe sa kuma ina ne aka aihe sa? Na'am. Yaushe aka aihe sa kuma ina aka aihe sa? Na'am. Wulida bi Makka. Eh, ka faɗi Makka aka aihe, sauran na biyu a yaushe? Yawa. Ya Rabi'ul Awwal ko? Duk wannan wanda muka ce ma ba mu damu da shi ba, abinda muka yi so shine ba kawo ba. Amul fil ko? Shekaran giwa. Wannan shine ake da tabbaci a kansa. An san shekarar da aka aihe sa, amma kamar yadda muka ce a magana mafi inganci ba a da tabbacin wata na kaza ko kuma kwana nawa, kuma ana da tabbacin lendi aka aihe sa. Ran Litinin aka aihe sa. Wannan shi a tabbata a hadisi manzo Allah an gaina yawan azumi ranar Litinin da ran Alhamis. Sai ce abin da yasa nake Alhamis dan ran nan ne aka aihe ni. Ina godiya ga Allah akan wannan.
Na'am. To sai mu zo ga tambaya mai bi ta ƙarshe. A dawa dawa suka shayar da shi cikin mata bayan ma'aihiyarsa? Na'am. Aha. Wasu Waibatul Aslamiyya. Na'am. Da Ummu Aiman. Haka ne? Halimatu Sa'diyya, Suwaiba al-Aslamiyya da kuma wa? Da Ummu Aiman. Jazakumullahu khairan. Aha. Ba. Sai tambaya ta ƙarshe. Mai ma ta ƙarshe ce. Yaushe ma'aihiyarsa ta rasu kuma a ina aka turbuɗe ta? Yaushe ma'aihiyarsa ta rasu, ina aka turbuɗe ta? Aha. Na. Mhm. Na. Fi ayi sana mata? Baka ga lokacin da ta rasu ba. Ka ga yi a Madina ta rasu? Eh, a har yanzu dai da saura. Yaushe ma'aihiyarsa ta rasu? Na. Na. Kabarin ma'aihiyarsa. Na. Baban shi dai. Eh, na. Na. To har yanzu lokacin ne ba a faɗi ba. Yau shine nake so a faɗi. Yana da shekara nawa? Yana da shekara 6. Jazakumullahu khairan. Kin kun faɗi wurin da lokaci, a kun faɗi wurin, lokacin ne ba ku faɗi ba. Shine yana da shekara 6 ma'aihiyarsa ta me? Ma'aihiyarsa ta me? Ma'aihiyarsa ta rasu. A lokacin sai manzon Allah ya zamanto maraya na mi da mi? Na uwa da ma'aihi. Ana gane da kyau ko? To da yake manzon Allah maraya ne, mun gani akan cewa fa'idar daga cikin fa'idar ne ya zamanto ɗebe kewa ga sauran marayu ko? Kada ya ce ni tun da maraya ne bana shakkar mutuwar uwar kowa ko uban kowa. Kun san kada magana ne Hausawa. Maraya baya shakkar mutuwar uban kowa. To wannan duk marayan da yake haka bai mai kyauta ba. Ana gane da ke ko? Jayi. To sai tambaya ta ƙarshe. Bayan rasuwan kakansa, wa ya kula da riƙonsa? Mhm. Na. A? Abu Talib. Ni Abu Talib yake gare sa? Amminsa, ɗan uwan ma'aikinsa ko? Abu Talib ɗan uwan ma'aikinsa ne, shi ya kula da riƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin ya kamata mu tsaya sai mu ce a sabon darasi. Malam ya ce za mu tashi a darasi na 6. Ra'iyihi al-ghanam wa safaratihi al-ula ila Sham. Kiwon dabbobi da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam da kuma balaguransa na farko zuwa ƙasar Sham. Malam ya ce kana sallallahu alaihi wasallam fi sigarihi yar'a al-ghanama li ahli Makka. Manzon Allah ya kasance lokacin da yake yaro yana kiwon ƙananan dabbobi li ahli Makka, ga mutanen Makka, bi ujratin ya'ishu minha, da wani ɗan biya, shine ujra, shine biya, da wani ɗan biya wanda da shi yake rayuwa, ma'ana dogaransa ga wannan ɗan biyan da yake samu ne. Walamma balagha tasi'ata min umrihi, lokacin da ya kai shekara 8, 9, safara ila Sham, yayi balaguro zuwa Sham ma'a ammihi, tare da ɗan uwan ma'aikinsa Abi Talibin, Abu Talib, bi tijaratin, dan kasuwanci. Da shekara 9 aka fara zuwa da shi wajen mi? Wajen mi? Wajen kasuwanci. Kun ga ashe yana da kyau wannan mu koye sa, mu koye sa. Walamma qaruba min Busra, lokacin da manzon Allah ya kusa a Busra, sunan wani gari ne, ra'ahu rahibu Bahira, wani malamin Yahudawa da ake cewa Bahira ya gansa. Fa akhbara ammihi, sai ya ba dan uwan ma'aifin nan nasa labari bi annahu sayakunu akhiral anbiya'i, akan cewa Wannan yaron zai kasance na ƙarshen annabawa. Wa talaba minhu an yarji'a bihi, ya nema da Abu Talib ya koma da manzon Allah, kada ya isa da shi Sham, khawfan alaihi min aduwwin yataraqabuhu, don tsoron maƙiya ya taraqabuhu da suke dakonsa. Akwai maƙiyan da suna ne suna dakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don sun san tarihinsa, kuma Yahudawa ne su ne ke wannan. Sai kuma sai aka sai kasance ba a taro aka lalace ba ko? Yanzu ga cikin Yahudawan kuma an samu wanda yake ƙoƙarin tseratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da shi mutunan ya san da ba za su iya cutar da shi ba, don abin da Allah ya hukunta sai ya ne sai ya abku. Amma dai irin abun nan ne da Hausa suke ce ma, ko kana da kyawu ka ƙara da wanka. Ana gane da kyau ko? Kuma shi komi da sababi yake kasancewa. To shi yasa ya nemi a koma da manzon Allah dan kada a cutar da shi, duk da ya san ba za a ne ba, ba za a cutar da shi ba. Amma musulunci ya koyar da mu me yake da suna kamun sababi. Wa qad istadalla ala nubuwwatihi bi alamatihi, kuma shi wannan malamin ba Yahudan ya ba da dalilin annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi alamatihi, da alamominsa, allati fi kutubi ahli kitab, wanda suke a cikin littattafan ahlul kitab, ma'ana littattafan Yahudawa da Nasaru. Shine wani mai hikima da ya zo yana waƙe yake cewa: lamma ra'ahu Bahira qala na'rifuhu bima hafizna min al-asma'i wash-shiyam. Ce lokacin da Bahira ya gansa ya gane da shi ne annabin ƙarshe, dalilin abubuwan da ya haddace ko suka haddace na sunayensa da kuma siffofinsa a cikin littafansu na ne na Attaura. Ana gane da kyau ko? Malam ya ce as'ila, tambayoyi. Bimada kana yashtagilu fi sigarihi? Aikin mai manzon Allah ya kasance yana yi a lokacin yarintarsa? Aikin me, sana'an me? Mata safara ila Sham? Yaushe ne balaguro zuwa Sham? Yana ɗan shekara nawa? Man ma'a man safara? Tare da waye balaguron? Man ra'ahu fi safratihi ula? Wane ne ya gansa a cikin balaguron nan da yi? Ma za akhbara ammahu? Shi wannan mutumin da ya ga manzon Allah, me ya ba dan uwan ma'aifinsa labari game da shi? Ma za talaba minhu? Me ya nema daga dan uwan ma'aifin? Bima da stadalla ala nubuwatihi? Da me ya ba da dalili akan annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Al-khulasa, takaitawa. Kana fi sigharihi yar'a al-ghanama li ahli Makkah. Muhammad manzon Allah ya kasance lokacin da yake yaro yana kiwon ƙananan dabbobi ga mutanen Makka. Wa safara ila Sham, kuma yayi balaguro zuwa Sham, ma'a ammihi, tare da ɗan uwan ma'aifinsa, wa huwa ibn tis'in, yana ɗan shekara 9, aw ibni 13, ko kuma yana ɗan shekara 13. An samu saɓanin ruwayoyi a wajen sira, wasu suna ganin shekara 13 ne, suna ganin shekara nawa? 9. Wa ra'ahu rahibu Bahira, kuma wannan malamin na Yahudawa Bahira ya gansa, wa Arafa fihi alamatin nubuwa, ya kuma gane alamomi na annabta tattare da shi. Duk darasin da za mu yi, zan tsakuro muku kaɗan daga cikin fa'idodin da abin da ya kamata mu karanta daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan darasin ni abin da na karanta daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana da kyau a ce mutum yana da sana'a duk yanda yake, kada ya zamna haka. Ana gane da kyau ko? Idan muka ga manzon Allah a tarihinsa a nan, wace sana'a yayi? Kiwo, kiwo yayi. Malamai kuma suka ce manzon Allah, Allah ya koyar da shi kiwo ne, ko an sa shi kiwo ne don fa'idodi guda uku. Fa'ida ta farko shine liya'tamida ala nafsihi, dan ya samu abin da zai dogara da kansa ba sai ya roƙi mutane ba. Fa'ida ta biyu shine a liyata'allama sabra, dan ya koyi haƙuri, wal qiyada, da kuma jagoranci. Wanda zai iya kiwon dabbobi, haƙurin da zai yi da dabbobi, tabbas in zai mulki mutane zai yi ne, domin duk shirmen mutane ba su yi shirmen mai ba, kuma dabba ma kuma ƙanana ƙanana, irin su tumkiya uwar tambele kwasake ki shi ka nemo ki ko, da irin su akuya uwar gararan ba sa gaban ki inda kike so. To kaga duk wanda ya kiwon su akuya su tumkiya, to tabbas kiwon mutane ba zai masani ba.
Ba zai ba sa wahala ba. To kuma kun ga haka manzon Allah lokacin da ya zo yana shugabancin mutane, kun ga haƙurin da manzon Allah ya yi da dabbobin mutane. Kun san dabbobin cikin mutane ma akwai dabbobi ko? Kun ga irin haƙurin da manzon Allah ya yi da su. A taƙaice da yawa masu girma, wannan gabar tana koya mana kada mu zamanto babu ne, babu sana'a. Ana gane da kyau ko? Hausa suke cewa sana'a ko babu arziki ta hana mutum kwaraka. Kuma suka ce sana'a 10 maganin kwanan rana. Sana'a 10 maganin zaman banza. Ma'ana in kana sana'a zai taimaka maka a wajen rage gigara da cin namun mutane. Don wanda ya damu da sana'arsa, ina shi ina gigaran mutane. Amma in dai baka aikin komi, zamna kake sai zaman kashe wando, to daga gigaran mutane sai aibanta mutane sai mu mutane mummunan zato da ƙaryace-ƙaryace. Idan dai a taƙaice yan uwa masu girma, sana'a tana taimaka mutum hatta ma addininsa. Kada mu zamna ba sana'a. Mala ya ce safratihi thaniya ila Sham. Darasi na gaba shine balaguran manzon Allah na biyu zuwa Sham. Wancan balaguran sa na nawa ne? Na farko. Fil khamisati wal 20 min umrihi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da manzon Allah ya yi shekara 15, safara ila Sham, yayi balaguro zuwa Sham. Marratan thaniya, karo na biyu, fi tijaratin, a cikin wani kasuwanci, lissayyidati Khadija, dan kasuwanci na sayyida Khadija. Manyan mata su ake ce ma sayyida, ma'ana shugaba, babbar mace masu daraja su ake ce ma sayyida. Kamar yadda wasu Laraba suna cewa lalla, za ka gani akwai masu sa ɗiyansu lalla malika. Kai ita da yanzu aka aiho ta ba amma san me za ta kasance ba a ce mata lalla. An gane ko? Kenan lalla shine suke nufi da sayyida. Kenan ya je kasuwanci don a cikin kasuwanci na Khadija. Wa kanat zata sharafin wa malin, kuma ita Khadija kenan ta kasance ma'abuciya sharaf ce, ɗaukaka, wa malin da dukiya, babbar mace ce ko? Tasta'jiru rijala fi maliha, tana ɗaukan hayan maza a cikin dukiyarta. Kenan irin su ne ake ce ma kallabi ya ja hula. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Ba aibi ba ne dan kallabi ya ja hula. Ba aibi ba ne, domin ga manzo Allah ya yi mawa aiki. Ya yi ma Khadija aiki. Amma in ka aure ta to wannan shine ba a so a samu kallabi ya ja hula. Ana gane da kyau ko? Ma'ana ya kasance kai ke mata biyayya ba ita ke maka ba. Ka zaman to mijin hajiya. Mijin ta ce. Wa qad ikhtaratuhu li hadha al-amal. Ta zaɓi manzon Allah don wannan aikin li'annaha sami'at bi sidqihi, domin ta ji labarin gaskiyarsa, wa amanatihi da kuma amanarsa, wa akhlaqihi sharifa da kuma ɗabi'unsa wanda suke masu kyau. Wa kana ma'ahu khadimuha Maisara, kuma ya kasance a cikin wannan kasuwancin nasa akwai ɗan aikinsa Maisara. Fa ba'a, sai suka sayar, wa bita'a, kuma suka sayo, wa raja'a bi ribhin azimin, suka komo da riba mai girma. Abinda ake nufi da suka sayar suka sayo shine dama yanda su kasuwancin na Laraba yake shine su a wajensu suna da gishiri da irin su dabino, irin su ciku da sauransu. To sai su ɗauke su su je a Sham, wanda su kuma irin wannan abubuwan sun yi karanci a wajensu. Idan suka sayar da irin wannan su gishiri da su dabino da sauransu, su kuma sai su so irin abubuwan da babu a Makka kamar tufafin sawa. Ana gane da kyau ko? Sai su soyo su su zo da su a Makka a saida. Kenan sai kasance tahiyar kasuwanci ce ko komowan ma ne, komowan ma kasuwanci. Dama wannan shi ake cewa fatauci. Malam ya ce al-khulasa, takaitawa. Wa safara ila Sham, manzo Allah yayi balaguro zuwa Sham marratan saniya, karo na biyu. Wa umruhu 25 sana, yana da shekara 15. Fi tijaratin li sayyidati Khadija, don wani kasuwanci na sayyida Khadija. Wa hiya sayyidatun zata ghinan wa sharafin, ta kasance wata shugaba ce wadda take ma'abuciya. As'ila ko? To bari mu ida tun da mu fara. Ma'abuciya wadata da kuma daraja. Wa kana ma'ahu gulamuha Maisara, ya kasance tare da manzon Allah ɗan yaranta da ake cewa Maisara. Tambayoyi: mata safara rasulu ila Sham fil marrati thaniya? Yaushe ne manzon Allah ya balaguro zuwa Sham a karo na biyu? Limaza safara? Dan me yasa ya balaguro? Kaifa kanat sayyidatu Khadija? Sayyida Khadija ya take?
Limadha ikhtarat ar-rasul li hadha al-amal? Dan me yasa ta zaɓi manzon Allah don wannan aikin? Man safara ma'ahu fi hadhihi al-marra, waye balaguro tare da shi a wannan lokacin na balaguron na biyu? A taƙaice masu girma, wannan karan, wannan darasin, fa'idar da za mu samu shine babu laihi mu'amala ta kasuwanci da wa da mace. In ka ce lokacin jahiliya ne, sai mu ce ai manzon Allah ko lokacin jahiliya Allah ya kare sa daga abin da ba mi ba, ba halal ba, abin da baya da kyawu ba. Ashe da baya da kyawu, da tun farko ma Allah ba zai hada shi da mi ba, da ita. Babu laihi mutum yi mu'amala da wata mata mu'amala ta kasuwanci da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, Allah ya kuna fi khalwatin, kada ya kasance a keɓance ne za a yi kasuwancin, ma'ana daga kai sai ita. In aka samu wannan, to an saba ma sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, me yake da suna, an takuna ala sutratin, ita matar da za ka yi kasuwanci ko mu'amala ta kasuwanci da ita kasance a cikin mi, a cikin sutura kammalalla, a cikin sutura kammalalla. In aka cika wannan sharuɗan, to babu laihi ka yi mu'amala da mace mu'amala ta me, mu'amala ta kasuwanci. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice dai wannan shine. Sai saba samani, darasi na takwas, sawajuhu bis sayyidati Khadija, aurensa da sayyida Khadija. Ba'da ruju'ihi bi shahrayn min safaratihi thaniya, bayan komowar manzon Allah da wata 2 bayan balaguransa na biyu, tazawwaja bis sayyidati Khadija, ya auri sayyida Khadija, wa hiya allati khatabathu, kuma ita ta nemi aurensa. Ana gane da kyau ko? Wannan magana akwai daɗi ko? Wani tuzuru zai ce ina ma Allah ya haɗa da irin sayyida Khadija. To kasance kamar irin sayyid Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah zai haɗa ka da irin sayyida Khadija. Wa kana umruha 40 sana, ta kasance tana da shekara 40, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sana, shi kuma yana da shekara 25. Tana da shekara 40, yana da shekara 25. Duk da shi ma cewa tana da shekara 40, akwai malaman sira, malaman tarihin da suke ganin akwai tantama game da wannan. Ana gane da kyau ko? Amma abin da ya shahara shine shekara 40 gare ta, kuma wannan shine abin da ya shahara. Malai ce wa kanat qablahu mutazawwijatan bi Abi Hala, ta kasance kahin manzon Allah ta taɓa auren wani mutum da ake ce ma Abu Hala. Wa kad mata, Abu Halan nan ya rasu, wa lahu minha waladun, yana da ɗa tare da ita, ismuhu Hala, sunan shi Hala. Idan kun ga shekara ta 40 kuma bazawara ce, har ma tana da me, amma tana da ɗa. Irin abubuwan da samari ba su so ko? A ce mace shekara 40 kuma sannan tana da ɗa. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. To sai dai ko a yanzu ma in mai wuri ce, an san wuri ko? In mai yancin garau-garau ce, ba shekara 40 ba, ko shekara 70 ke gare ta, auren ta za a yi. Kamar yadda yanzu haka ake samun turawa, za ka ga sun zo ƙasashen Afirka, sun samu ɗan can taɓeɓen saurayi, su aure shi zai da shi. Kana yawan ganin irin wa'annan abubuwa. To wannan shi ne, amma dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne don saboda kyaukyawan ɗabi'unta ita ma. Ana gane da kyau ko? Wa kad aqamat ma'ar rasuli 25 sana, kuma ta zamna tare da manzon Allah shekara 25. Ana gane da kyau ko? 25, shekara 15 ko? 25 kin dai ne, shekara 25. Wa lam yatazawwaj ghayraha, kuma bai auri wata ba wadda ba ita ba, ma'ana bai mata kishiya ba, hatta tuwfiyat, har sai da ta rasu. Kuma wannan ake ce ma wani hani ga Allah baiwa ne. Kamin ta auri manzon Allah shekara 40, amma ɗa guda ɗaya ke gare ta. Amma da ta auri manzon Allah, iya nawa ta aifa? Shidda. Iya shidda ta aifa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce as'ila, tambayoyi. Mata tazawwaja bi sayyidati Khadija? Yaushe manzon Allah ya auri sayyida Khadija, ma'ana yana da shekara nawa? Kam kana umruha yawma tazawwaja biha?
Lokacin da ya aure ta, ita tana da shekara nawa? Kam kana umruhu sallallahu alaihi wasallam? Shi kin ma karan kansa yana da shekara nawa? Biman kanat as-sayyidatu Khadija mutazawwijatan qablahu? Wa Khadija ta aura kamin ta aure sa? Kam sanatan aqamat ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam? Kuma shekara nawa ta yi tare da manzon Allah tana aure da shi? Al-khulasa, takaitawa, ba'da ruju'ihi bi shahrayn, bayan dawowar manzon Allah da wata 2, tazawwaja bi sayyidati Khadija, ya auri sayyida Khadija, wa kana umruha 40 sanatan, kuma shekarunta sun kasance shekara 40 ne, ba'da zawjiha Abi Hala, bayan mijinta Abu Hala. Wa labithat ma'ahu 25 sana, kuma ta zamna tare da shi shekara goma sha nawa? Shekara 25. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan shine kyautatawa tana jayo mutum ya nisanci abin da yake zai ɓata maka da rai, ko da ku ya halatta. Ana gane da kyau ko? In dai ba sabon Allah ba ne. Abin da nake nufi shine a nan, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da Khadija shekara nawa? 25. Kun bai mata ni ba, bai mata kishiya. Kuma ka san ba rishi ba ne ya hana ai mata ni, ai mata kishiya. Sai dai son da yake mata da kyautatawa da take masa. Wannan kenan ƙalubale ne ga mata. Ashe idan kika ga mijinki yana ƙoƙarin ƙara aure, to ki binciki zaman shi da ke. Wasu suka ce idan kare da sata to daudawa ma da ɗaya ko? Idan ya ce zai ƙaro aure, to ki bincika, ma'ana mai yiwuwa ba ki kulawa inda ya kamata. Shi in kika gyara zaman ki, in Allah ya so ba zai ni ba, ba zai ni ba, ba zai miki kishiya. Kuma wannan yana nuna mana daga cikin nau'i na neman aure shine mace ita ta nema. Ana gane da kyau ko? Mace ya halatta ta ga wanda ya mata, ta nemi aurensa. In dai har ya dace, babu laifi, kuma ba ta yi abin da za a ce ma rashin kunya ba, musamman in kuma ya dace. Bayan wannan kuma yana nuna muna yana daga cikin abin da yake jayo hankalin mata zuwa ga maza kyaukyawan ɗabi'u. Sai na tara, ashe ba kyawu ba kawai. Suke cewa me yake da suna, mace mai kyau ba kyaukyawan ɗabi'u, kuma mara kyau da mai kyaukyawan ɗabi'u, kuma mara kyau da kyaukyawan ɗabi'u. Domin shi kyawu ƙarewa yake, amma ɗabi'u ha ba su ƙarewa.
Allah ya ba da lada.
Malam ya ce tis'a, na tara, hukmuhu baina Quraish fi waqti al-hajar al-aswad. Hukuncin da manzon Allah yayi a wajen dora al-hajar al-aswad tsakanin Qurayshawa. Al-hajar al-aswad wani dutse ne wanda in kana so ka kalli wani abu da yake aljanna a duniya, to ka kalli wannan dutsen. Babu wani abu na aljanna da yake a duniya yanzu in ba mi ba, in ba al-hajar al-aswad ba. Ya tabbata a hadisi manzon Allah ya ce lokacin da aka sabko wannan dutsen, domin asalin sabkosa shine lokacin da Annabi Ibrahim yake ginin Ka'aba, to yana buƙatar ya hau wani abu mai ɗan tudu dan ya yi wani ya ƙara gina ko kuma ya wani shahe da abin da ya kamata haka. Sai Allah ya sauko masa da wannan dutsen. Wannan yake nuna darajar ita Ka'abar, dan saboda dalilin ta an sabkar da ni wannan dutsen, da kuma darajar shi annabin karan kansa. Manzo Allah ya ce da aka sabko sa wari kal yake, wari kal yake hiye da yahi nono fari, amma zunuban ɗan adam suka sa yayi baki kiran, shi yasa ake ce masa alhajaru al-aswad. Idan har yanzu in ka je a hajji ko wajen umara za ka gan shi a kusa da Ka'aba a gehe daban. Malai ya ce fil khamisati wa thalathina min umrihi, lokacin da manzo Allah ya kai shekara 35, hadamat Quraish al-Ka'aba, Qurayshawa sun roshe Ka'aba, wa jaddadat bina'iha, sai suka sake gininta. Dalilin da yasa suka so sake gininta shine me yake da suna, an yi wasu ruwa wanda suke masu ƙarfi wanda suka kwarkware ta sosai, wanda har tana alamar za ta iya faɗuwa. Wa qad ishtaraka ma'ahum sallallahu alaihi wa sallam fi bina'iha, kuma manzo Allah yayi musharaka, yayi tarayya tare da su a wajen sake ginin nata. Wa kana yahmilu al-hijarata ma'a ashraf Quraish, kuma ya kasance Yana ɗaukan duwatsuna tare da manyan Qurayshawa. Wa ma'ahu ammuhu al-Abbas, tare da shi akwai ɗan uwan ma'aifinsa al-Abbas. Wa talafat Quraysh fi man yada'u al-hajar al-aswad makanahu. Ana nan an ƙare gina, sai Qurayshawa suka yi saɓani, suka yi rigima wa zai ɗauki hajarul aswad ya ɗora shi a wurinsa, wannan dutsen wa zai ɗauke sa ya ɗora sa a wurinsa. Thumma ittafaqu, sannan sai suka yi ittifaqi ala an yakuna al-hakamu awwala dakhilin min al-masjid, ya kasance wanda zai yi hukunci shine wanda ya fara shigowa masallaci, shi ya musu hukuncin ya kamata a yi. Idan an ƙare ginin ne yanzu wannan dutsen na al-hajarul aswad a ɗauke sa a sa shi a wurinsa, to shine yanzu kowa yana son shi zai ɗauka, domin abu ne mai daraja. Kenan duk wanda ya ɗauka kenan ya nuna ya himi, ya hi kowa daraja. To kuma kowa yana son a ce shine mai daraja. To shine sai aka yi ta rigima. To da ƙarshe dai suka yanke shawarar wanda zai yanke hukuncin yanda za a yi shine wanda ya fara shiga masallaci. Fakana awwala dakhilin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana nan sai gashi kuma farkon wanda ya fara shigowa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa farihat Quraish bihi, sai Qurayshawa suka yi farin ciki da kasancewar shine. Wa qalu, suka ce radina bil amin, mun yadda da al amin, mun yadda da amintacce hukunci a tsakaninmu, dan sun san zai yi ne, zai yi adalci. Khamsa, na biyar, fa wada al hajar fi rida'in, sai manzon Allah ya dora dutsen nan fi rida'in akan wani zane. An gane da kyau ko? Kenan sai aka shahida dutse, sai aka aza, aka shahida wani zane, sai aka aza dutsen akan zana. Wa talaba min kulli ra'isin an yumsika bi tarafin min ar-rida'i, sai ya nema kowanne shugaba daga cikin manyan Qurayshawa ya kama gehe na ne. Misali a ce manyan kabilun guda huɗu ne, sai a ce to kai ka kama nan, guda ya kama can, guda ya kama can, domin kowanne guda kamar yana represente, kamar yana me yake da suna, a yawa, kamar yana masala, ya ake masalawa, ya wakilta. Zakun kun san wata na Hausa sai ta cije, kamar yana wakiltar mutanensa ne. Sai kowa ya kakkama. Summa amarahum bi raf'ihi, sannan sai ya umarce su da su ɗaga dutsen. Falamma wasalu bihi ila mawdi'ihi, lokacin da suka iso da dutsen a inda ya kamata a ɗora sa, akhadahu ar-rasulu bi yadihi, sai manzon Allah ya ɗauki wannan dutsen da hannunsa. Wa wada'ahu bi yadihi sharifa, sai ya ɗora sa da hannunsa wanda yake mai daraja. Fazala al-khilafu bi hukmihi, sai rigima ta kau, rigima ta tahi don saboda hukuncinsa. Wa ta'ajjabat Quraish min quwwati fikrihi, sai kuma Qurayshawa suka yi mamaki da ƙarhin fikira, ma'ana da ƙarhin tunani, dubara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice kun ga wannan shine kenan darasin. Mata jaddadat Quraish bina al-Ka'ba, yaushe ne Qurayshawa suka sake ginin Ka'aba? Hal ishtaraka ma'ahum, hal manzon Allah yayi tarayya da su a wajen ginin? Fi ayyi shay'in ikhtalafu, akan me suka yi saɓani? Man kana awwala dakhil, wane ne na farkon wanda ya fara shiga? Kaifa hakama bainahum, yayi hukunci a tsakaninsu. Al-khulasa, takaitawa. Lamma balaga 35 sana, lokacin da manzo Allah ya kai shekara 35, jaddadat Quraish bina al-Ka'ba, Qurayshawa sun sake ginin Ka'aba. Wa hakamatu fi wad'i al-hajar al-aswad mawdi'ahu, sai kuma suka sanya shi hukunci, shine ma'anar wa hakamatu, suka sanya manzo Allah hukunci fi wad'i al-hajari, a wajen dora dutse, mawdi'ahu, wurinsa. Fa qada rashidan, sai manzo Allah yayi hukunci daidai, wa hakama muwaffaqan, kuma yayi hukunci tare da tawfiki, ma'ana tare da dacewa. Darasin da za mu samu uwa, fa'idar da za mu samu a cikin wannan darasin shine abin da Hausa suke ce ma nagari ko da min nagari. A'a, ba shi ba. Yawwa, shi nake so, jazakumullahu khairan. Akwai shi nagari mai da kuɗi gida, ba nan ba, nan wajen kasuwanci ne. Yawa, shi sayan ma nagari ne ko? Yawwa, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Nagari, kun san me ake da nagari na kowa? Ma'ana mutunan kirki to na kowa ne. Yanzu manzo Allah ba ya zama to na kowa ba? Akwai ƙabilu da dama wanda ba cikin su yake ba, amma dalilin kirkinsa su sun yarda da ya musu hukunci, duk da ba ɗan ƙabilar su ba ne. Shine ma'anar nagari na kowa. In kana so ka ji su wanda suka yi yawan faɗin wannan kalmar, su ne 'yan siyasa. Ana gane da kyau ko? In mutum na kamfe sai a sa mishi taken nagari na kowa. Kenan shi nagari ne, kenan na wane ne? Na kowa ne. A taƙaice dai, in ka kasance mutumin kirki, kowa zai ne, kowa zai soka, kowa zai soka. Nash'atuhu sallallahu alaihi wa sallam, tashin manzon Allah, ma'ana ya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a wannan lokacin. اشتهر صلى الله عليه وسلم بين قومه بجميع الخصال المحمودة. Manzon Allah ya shahara a tsakanin mutanensa da gaba ɗayan kyaukyawan ɗabi'u, kasidiki, kamar gaskiya, wal amana, da amana, wal hilm, da juriya. Ana gane da kyau ko? Akwai bambanci tsakanin juriya da haƙuri. Ana gane da kyau ko? Shi haƙuri tana iya don baka da yanda ka iya ne. An gane da kyau ko? Dan baka da yanda ka iya ne, amma da yanda ka iya da ba za ka yarda ba. To shi haƙuri kake wannan lokacin. Amma juriya shine kana da yanda ka iya, amma kuma sai ka me? Sai ka jure. Yanzu misali, yaro ɗan ƙarami ne zai zo yana marinka. Gani ai kana iya karama ko? Ba ma sai an ce ba ko? To wannan shine kenan. Kenan in baka rama ba, me kai? Juriya kai. Amma yana marin ka, tatse sa da mari, ka tallabo sa ta can, ka dama da hagu. To wannan kuma kayi rashin haƙuri. Kenan shine alhilm, da juriya, wal haya'i, da kumiya, wat tawadu'i, da kankan da kai. Hatta laqabuhu bil amin, har sai da suka sa masa sunan al amin, ma'ana amintacce, mai amana. Wa kana qaumuhu wa ashiratuhu, kuma mutanansa da danginsa sun kasance yuhibbunahu hubban aziman, suna son sa so mai girma, wa yahtarimunahu ihtiraman za'idan, kuma suna girmama sa girmamawa ta wuce gona da iri. Shine ma'ana ihtiraman za'idan, ta wuce gona da iri. Wa qad hafizahu Allah منذ صغره min a'mal jahiliyya, kuma tun yana ƙarami Allah ya kiyaye sa daga ayyukan jahilai. Falam yashrab khamran, dan haka tun a lokacin ma bai taɓa shan giya ba. Walam yasjud li sanamin, kuma bai taɓa yin sujada ga gunki ba. Wa akramahu Allah qabla nubuwwati bi mu'jizatin, kuma Allah ya girmama sa kamin ya zamanto annabi da mu'jizozi, dallat ala izmi mustaqbalihi, wanda suka nuna girman avenir kinsa. Ana gane da ko? Girman nan gaba kinsa, ma'ana abubuwa wanda suka nuna akwai gobe mai kyau a tattare da shi. Domin kyaukyawar sahiya tun daga maraicenta ake gane ta, kyaukyawar juma'a tun daga larabarta ake gane ta ko? Minha, yana daga cikin wannan taskhirul gamamati lahu, daga cikin wannan mu'ujizozin da Allah ya ba sa kamin ya zamanto annabi, shine Allah ya hore masa algamama. Me ake cewa giragizai? Ma'ana idan manzon Allah yana tahiya cikin rana, sai giragizai su riƙa bin sa, suna yi masa ne, suna yi masa inuwa, amma ba ko da yaushe ba. Shi yasa ma suka ce fi safratihi thaniya ila Sham, amma wannan ya kasance ne a cikin balaguransa na biyu zuwa Sham. As'ila, tambayoyi: bimaza shahara baina qaumihi? Da manzon Allah, da ni manzon Allah ya shahara a tsakanin mutanensa? Hal kana qaumuhu yuhibbunahu? Har mutanensa sun kasance suna son sa? Hal kana ya'malu mithla a'malihim? Har ya kasance yana aiki irin ayyukansu? Bimaza akramahu Allah qabla an-nubuwa? Da ni Allah ya girmama sa kamin annabta, kamin ya zamanto annabi? Al-khulasa, takaitawa: urifa fi nash'atihi bil akhlaq al-fadila. An san manzon Allah lokacin da yake tasowarsa da ɗabi'u wanda suke mafifita, ɗabi'u masu kyau. Wa kana qaumuhu yuhibbunahu, kuma mutanensa sun kasance suna son sa. Wa asamahu Allah min a'malil jahiliya, kuma Allah ya kiyaye sa daga ayyukan jahilai. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A taƙaice dai, wannan har yanzu yana ƙara tabbatar mu da nagari na kowa.
Wannan yana mana babban darasin da za mu ɗauka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kyakkyawan ɗabi'u. Idan ka kasance mai kyakkyawan ɗabi'u, to za ka ƙare da mutane lahiya, za ka ƙare da duniya lahiya, kuma ka ƙare da lahira lahiya. Ana gane da kyau ko? Shine wani mai hikima yake cewa wa idza ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi فالناس حازا حظه علم وذا مال وذاك مكارم الأخلاق لا تحسبن العلم ينفع وحده حتى يتوج ربه بخلاق. Yace idan Allah ya ka mai kyaukyawan ɗabi'u, to ya zaɓe ka ne da kyauta mafi girma. Yace domin mutane kowanne da nashi rabo, za ka samu wannan rabonsa shine ilimi, wannan kuma rabonsa shine dukiya, wannan kuma rabonsa za ka gani shine kyaukyawan ɗabi'u. Yace amma mafi girman kyautar da Allah zai maka shine ne, shine kyaukyawan ɗabi'u. Idan ka ce ilimi fa, shine sai ce kada ka taɓa tsammani ilimi yana amfanar mai shi in ba a ƙawata sa ba da kyaukyawan ɗabi'u. In ka ce ita kuma dukiya fa, sai ce haka ita ma dukiya in babu kyaukyawan ɗabi'u sai dukiya ta zamanto dalilin halakar mutum da ɗagawarsa. Ana gane da kyau ko? Ashe wa masu girma, idan ana neman ilimi, babbar alama ta ilimin ne yana amfani shine a ga ɗabi'u suna ne suna kyautatuwa, ɗabi'u suna kyautatuwa. Wannan shine kenan. Allah ka gyara mun ɗabi'unmu. Malam ya ce darasi na 11, hayatuhu qabila risala, rayuwar manzon Allah kusa ga annabta, ma'ana kusa ga ya zamanto annabi, rayuwarsa yadda ta kasance. Hinama qaraba al-arba'in min umrihi, idan qubaila yana daga cikin me yake da suna sigatu tasghir, kaman tasghiri ne na qabla, qabla kamin, qubaila kusa ga, ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Idan kusa ga manzon Allah ya kasanto annabi, ya rayuwar shi ta kasance. Hinama qaraba al-arba'in min umrihi, lokacin da manzon Allah ya kusa shekara 40, ahabba al-ibtiada anin nasi wal ibada, ya so ya kasance yana son al-ibtiada anin nas, kaurace ma mutane, wal ibada da kuma ibada. Wa qad ikhtara li ibadatihi ghar Hira, kuma ya zaɓi wurin ibadarsa kogon Hira, shine ghar Hira sunan kogon, ghar shine kogo. Wa huwa jabalun ala tariqi Makka, shi kogon nan wani dutse ne da yake a hanyar Makka, wanda suke tahiya umara da haji suna ziyara. Wa kana ya'khudhu ma'ahu zadahu, kuma ya kasance idan zai tahiya wajen kogon yana ɗaukar guzurinsa. Wa idza faraga, idan ya ƙare, raja'a ila zawjatihi, yana komawa zuwa ga matarsa as-sayyidati Khadija, sayyida Khadija. Fa ya'khudhu ghayrahu, sai ya ɗauki wani guzuri. Ana gane da kyau ko? Wa kana yata'abbadu, kun gani yanda matar shi ta kasance mutum mai kirki, ita kama mishi ma take akan me, akan tahiya. Ba ta cewa kawai sai ka je cikin rami kai zaman ne kaka bar nan ni kaɗai cikin gida, kuma sai in kai buƙata ka komo in baka abinci, sai gori ko. Amma da kaga Allah ya ba manzo Allah sunan mace ta gari wanda ta karfafe sa akan me, akan annabta tasa. Duk abin da kake yi kana buƙatar mata wanda za ta taimaka maka akan haka. In dai har baka samu mace wadda za ta taimaka maka akan abin da kake akai ba, to za ka ga ana tunƙa ne, ana marwana warwara, kuma za ka ga abin ba za a samu biyan buƙata ba, za a samu yadda ake so ba. Khadija ta ba manzo Allah gudunmuwa sosai ta dukiyarta da lokacinta da kuma kyaukyawan ɗabi'unta. Wannan shine kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Mafi daɗin duniya shine ka samu mace ta gari. Kishiyar fa, azaba mafi girma ta duniya ka samu jarabtattan mace ko? Wannan shine kenan. Wannan shine kenan. Irin tace zaka zo a fada ana yaban mata sai ka ce innan nisa'a shayatina khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin ko? Na taɓa ba ku wani labarin, wai mutum biyu ne aka zo fada, wasu mutane ne aka zo fada. Guda shi an gyaro masa rai, an masa kari mai kyau, ya haito yana zauna fada sai ce kai, Innan nisa'a rayahina khuliqna lana wa kulluna nashtahi shammar rayahina. Cika mata wani turare ne da Allah ya mun dan saboda murƙashin kamshin su muna jin daɗi. Kowa ko na son jin kamshin su, ma'ana kowa na son mata. Sai shi kuma gudu yake da ka san babu lahiya ko? Yace innan nisa'a shayatina khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin. Ai su mata wasu shedannu ne Allah ya halitta mana. Allah ka tsare mu da shedannu. Kuma wannan karin Hausa ma suna da wannan karin magana, suka ce mata dangin shedan. Karin magana ne na Hausawa. Ana gane da kyau ko? Wannan shine, amma ba duka ba, ba a taru aka lalace ba. Allah ka arzuta mu da irin su Khadija. Wannan shine kenan. Akwai wani karin magana, matar mutum kabarinsa. Akwai wanda bai gane wannan darasin ba kwanaki da wata mata ta kashe mijinta. Sai ce ni jama'a fa yanzu ne na gane wannan karin magana. Matar mutum kabarinsa. Alhali kuma ai ba haka ba ne ko? Abinda Hausa suke ce da matar mutum kabarinsa, ma'ana mutum ba zai mutu ba, matar da Allah ya kaddara ya aura ba zai shiga kabari ba sai ya aure ta. Ko kuma in Allah ya kaddara mace ga zaka aure ta, to ko a cikin kabari sai ka aure ta, ma'ana ko a lahira sai ka aure ta. Wannan shine matar mutum kabarinsa, ba ana ne a'a ita za ta dalilin shigar sa kabari ba. Wannan shine kenan. Na'am. Malam ya ce wa kana yata'abbadu ala dini jaddihi Ibrahim. Manzo Allah ya kasance yana ibada akan addinin kakansa Annabi Ibrahim. Domin shi a lokacin ba annabi ba ne ko? Kenan shari'ar wanda ya isko shi ita zai aiki da ita. Ita shari'ar Annabi Ibrahim. Min ashrati ayyamin ila shahr. Daga kwana 10 zuwa wata guda. Ana kwana 10 zuwa wata guda yana wannan ibadar akan addinin Annabi Ibrahim. As'ila, tambayoyi: mata ahabba al-ibtiada anin nas? Yaushe ne manzon Allah ya fara son ya kaurace ma mutane? Aina kana ya ta'abbadu? Ina ya kasance yana bauta? Min aina kana ya'kul? Ina ya kasance yana cin abinci? Ma'ana shi da a cikin kogo ina yake samun abinci? Wajen wa? Wajen Khadija ko? Ala ayyi dinin kana yata'abbadu? Akan wani addini ya kasance yana bauta? Tunda shi lokacin baya da shari'a. Kam kanat muddata ibadatihi? Ibadar dai lokaci kwana nawa ta ɗauka a cikin wannan kogon? Al-khulasa, takaitawa. Hinama qaruba min al-arba'ina, lokacin da manzon Allah ya kusa shekara 40, ahabba al-uzla, ya riƙa son ƙaurace ma mutane. Wa kana yata'abbadu fi ghari hira'in, kuma ya kasance yana bauta a kogon Hira, ala dini Ibrahim, akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Nan muka zo ƙarshen ad-dawrul awwal min hayatin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muka ce rayuwar manzo Allah tana da mataki guda nawa? Mataki guda uku. Mataki na farko da larabci hayatuhu ma qabla al-bi'sa, wa hayatuhu ma ba'da al-bi'sa, wa hayatuhu ma ba'da al-hijra. Rayuwarsa kamin a turo sa annabi, rayuwarsa bayan ya zamanto annabi, da rayuwarsa ne bayan hijira. To yanzu inda muka kare shine rayuwarsa kamin ya zamanto me? Kamin ya zamanto annabi. Malai ce khulasatu ad-dawr al-awwal lil hifz, takaitawar da yake da suna ɓangare mataki na farko na rayuwar manzon Allah lil hifz, ma'ana wannan ana so mutum ya haddace sa. Ana in ka haddace wannan to kaman ka haddace mafi manyan abubuwan da manzon Allah ya gama da su ne a rayuwarsa kamin ya zamanto annabi. Za mu karanta shi a kai tsaye ba tare da dogon bayani ba, tunda takaitawa ce na gaba ɗayan darasin. Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugabanmu Muhammad bin Abdullahi wa Aminatu al-Qurashiyya, dan Abdullahi ne da Amina al-Qurayshawa. Huwa akhirul anbiya, shine ƙarshen annabawa, wa rasulullahi ila jami'in nas, kuma dan aikin Allah zuwa gaba ɗayan mutane. Liya'budullaha wahdahu, dan su bauta ma Allah shi kadai, wala yushriku bihi shay'an, kuma kada su haɗa sa da komai. Wa qad wulida sallallahu alaihi wa sallam bi Makka, kuma an aihi manzon Allah a Makka yawmal ithnain, ranar Litinin, الثاني عشر من ربيع الأول، 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wa kana waliduhu qad tuwfiya qabla wiladatihi, ma'aikinsa kuma ya kasance ya rasu kamin aihuwarsa. Wa dufina bil Madina, kuma an turbuɗe sa a Madina. Farabbathu ummuhu, sai ‘yar uwar ma'aihiyarsa, sai ma'aihiyarsa ta rene sa. Wa arda'atuhu ba'da ummihi Thuwaibatu al-Aslamiyya, kuma ta shayar da shi bayan ma'aihiyarsa Suwaiba, summa Halimatu Sa'diyya, sannan Halima. Wa fi salisati min umrihi, lokacin da ya kai shekara 6, tuwfiyat ummuhu bil Abwa'i, ma'aihiyarsa ta rasu a Abwa. Fa hadanathu Ummu Ayman, sai Ummu Ayman ta riƙe sa. Wa kafalahu jadduhu, sai kakansa ya riƙe sa. Wa fi saminati min umrihi, lokacin da ya kai shekara 18, lokacin da ya kai shekara 8, tuwfiya jadduhu, kakan nasa shi ma ya rasu. Fa kafalahu ammuhu Abu Talib, sai dan uwan ma'aikinsa Abu Talib ya riƙe sa. Wa fi tasi'ati min umrihi, lokacin da ya kai shekara 9, safara ma'a ammihi Abi Talib ila Sham, yayi balaguro tare da dan uwan ma'aikinsa zuwa Sham. Wa ra'ahu Bahira, kuma wannan malamin Yahudawan da ake cewa Bahira ya gansa, arrahibu, fa arafahu, sai ya gane sa. Wa fi thaminati wal 20 min umrihi, lokacin da manzon Allah ya shekara 15, safara fi tijarati, yayi balaguro a cikin wani kasuwanci, li sayyidati Khadija, kasuwanci na sayyida Khadija. Wa ba'da ruju'ihi bi shahrayn, bayan dawowarsa da wata 2, tazawwaja biha, ya auri wannan Khadija kin. Wa kana umruha 40 sana, a lokacin tana da shekara 40. Wa fil khamisati wa 30 min umrihi, lokacin da yake shekara 35, ishtaraka ma'a Quraish fi bina'il Ka'aba, yayi tarayya da Qurayshawa a wajen gina Ka'aba. Wa hakama bainahum fi wad'i al-hajar al-aswad makanahu, kuma yayi hukunci a tsakaninsu game da aza dutsen Hajar al-Aswad a wurinsa. Wa qad ishtahara baina qaumihi bil khisal al-mahmuda, kuma ya shahara a tsakanin mutanensa da kyaukyawan ɗabi'u. Wa kanu yuhibbunahu, kuma sun kasance suna son sa, wa yahtarimunahu, kuma suna girmama sa, hatta laqabuhu bil amin, har sai da suka sanya masa sunan al amin, amintacce. Wa qad hafizahu Allah min a'mal al jahiliyya, kuma Allah ya kiyaye sa game da ayyukan jahilai. Wa ahabba al-ibtiada anin nasi, kuma ya riƙa son ƙaurace ma mutane, nisa da mutane, hinama qaraba al-arba'in min umrihi, lokacin da ya kusa shekara 40 daga shekarunsa. Wa kana yata'abbadu fi ghari Hira'in, kuma ya kasance yana bauta a kogon Hira, ala dini jaddihi Ibrahim, akan addinin kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan shine ɓangare na farko na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗi, mafi girman abin da za mu karanta a rayuwar manzon Allah ta farko shine me? Shine me? Kyaukyawan ɗabi'u. Wannan kamar shahida ce manzon Allah ya ma kansa na me? Na annabta. Ko Allah ya ma manzon Allah na me? Na annabta. Sai kasance na da kyaukyawan ɗabi'u, mutane suna son sa. Daga cikin darasin da za mu samu shine istihbabul uzla inda fasadin nas. Ƙarshen rayuwar manzon Allah kamin annabta tana nuna muna ƙaurace ma mutane lokacin da kaga mutane sun lalace. Ana gane ko? Ai kun gani daga cikin abubuwan da ya shahara su a lokacin me yake ƙaurace ma mutane? Dan me? Dan saboda me? Fasadi da me? Fasadi da ya yaɗu. To ba lokacin manzon Allah ba, hatta a wannan lokacin idan ya kasance inda kake mutane ne mutanen banza, kuma gyara su akwai ne, akwai wuya. Domin abin da ake so, in har zaka iya tasiri a wajen gyara ɗabi'un mutane, ka zamna a cikin mutanen. Shine ma'anan al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Muminin da yake cakuduwa da mutane, yana haƙuri akan cutawar da suke masa, ya fi soyuwa a wajen Allah akan muminin da baya zama cikin mutane. Malamai suka ce a nan in zama da sukin zai iya tasiri a wajen canza ne wasu daga cikin munkarat, laihukan da suke yi. To amma in ya kasance mutane ne wanda sai a hankali, sabon Allah ya zamanto ruwan dare ga duniya ta tare da su, ya zamanto ruwan jinin jikinsu. To a wannan lokacin kai sai ka ƙaurace musu don kada a yi babu ko? Ba ka ga su ba a ga kai, ba ka ga su ba a ga kai.
Ma'ana baka gyara su ba, sun gyare ka. Allah gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan sai kasance ka kaurace musu shi yahi ne, shi ya alkhairi. Shi yasa ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yuhibbul mu'mina at-taqiyyal khafiyyal ghani. Allah yana son mumuni wanda yake mai takawa, mai yawan kaurace ma mutane, sannan kuma mai kamun kai daga roƙon mutane. Allah ya ce fafirru ila Allah. Idan mutane suka lalace to ku tsere ta ku koma zuwa ga Allah, ku kaurace musu. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abiyatin da ake jingina ma al-Imam Ali radiyallahu anhu yake cewa kun mastata'ta anil anami bi ma'zilin innal kathira min al-wara la yushabu waj'al jalisaka sayyidan tahza bihi habrun labibun aqilun muta'addib. Yace ka kasance duk yanda zaka yi mai ƙaurace ma mutane. Yace don mafi yawan mutane ba abokan zama ba ne. Yace mafi yawan mutane ya ce ba abokan zama ba ne. Yace wanda zaka zama da shi ka tabbata da mutumin kirki ne mai kyaukyawan ɗabi'u wanda zaka iya tasirantuwa da ni da ɗabi'unsa, ba wanda zaka iya tasirantuwa da ni ba da laihin da cutawarsa. Wanda ya dacewa a ce suna kula da wannan su ne matasa, domin su ne mai yake da suna guguwa ta sauyi ta yawan ɗauka, kuma su ne abokai suke tasiri a kansu fiye da sauran mutane. Allah ka azurta mu da abokai na gari da abokan tahiya na gari wanda za su riƙa tuna muna Allah idan mun karkace, wanda kuma za su riƙa kama muna a wajen bautarka. الدور الثاني من حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. الدور الثاني من حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ma'ana lokaci yayi ko da saura? Na'am? Na tsammani nan ya kamata mu tsaya don saboda ma ya hi daɗin tashi a ce sati mai zuwa za mu tashi a me? Amma in ba shi ba na so mu wuce zat, ana ganin da kyau ko? Yannan dai mu tashi a sati mai zuwa da kyau, insha Allah. Yana anan za mu dakata insha Allah, inda muka samu daidai. Allah ya ba mu ladan kuskure, Allah ya gafarta muna. Akwai wasu ƴan uwa guda biyu da suka sayi wannan littafin aka raba ma wanda suka riga. Ana ganin da kyau ko? Akwai da shi dama alfadlu lil asbaq, wanda suke rigan yawa su suke kwashe falala, wanda suka riga sun samu an raba musu, wanda suka sai wannan littafi Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa ya zama to sadaqatul jariya a gare su. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله.